Assalamu alaikum, bonjour. ‘Yan uwa, barkanka da shigowa a cikin tashar Makaranta TV. Tasha ce wanda aka buɗe ta tana koyar da yaren Faransanci da jimawa, kuma waɗanda sun shiga sun tabbatar da haka. To yau ka haɗu da tashar da za ka koyi Faransanci kamar yadda ka gani a rubuce ka shigo, haka yake. Nan da wata 2 zuwa 3 insha Allahu, idan kana bibiyar Makaranta TV, za ta baka dabaru da yanayi da salo wanda za ka bi ka koyi yaren Faransanci cikin sauƙi. To yau ‘yan uwa, mun zo muku da darasi mai suna dialogue, darasin da yake sa ka samu kalamai wanda za ka fara haɗa su ko kuma da kana jin su baka san fassararsu ba. To yau za mu fassara masu ɗaya bayan ɗaya. Idan ka je wani guri ko kuma an zo ma, za ka iya yin Faransancinka ba tare da tsoro ba. Kawai abu ɗaya waɗanda muke nema a gare ku, ku ci gaba da raba mana dukkan bidiyon da muka ɗora muku a group group ɗin da kuke da shi. Na san akwai group ɗin da ba a son tura wani abu, to ba a ce lallai dole wannan ba, amma idan kana da wani group wanda in ka tura wani abu mai amfani irin wannan ba shi da damuwa ga 'yan group, sai ku ƙoƙari ku tura, ko kuma ga mutumin ka ɗaya za ka iya turawa, ko kuma a Facebook ko a Twitter ko a Instagram, ko kana da shafinka, ko in ce kana da channel ɗinka na YouTube, yanda haka yake, idan ka ga dama za ka iya tallata wannan tashar domin tana da matuƙar amfani sosai. Don haka darasin namu na yau sunansa Dialogue facile en français. Zai sa ya lausashe harshenka, sannan kuma za ka samu kalamai wanda da baka da su. Don haka kada ka yi nisa, za mu zo maka da darasin yanzu kai tsaye insha Allah. Sunana Abdulmajid, ina ɗaya daga cikin malaman da suke karantar a wannan tashar ta Makaranta TV. Kana kallon bidiyon nan, to sai ka yi ƙoƙari ka danna mai alamar babban yatsa. Idan kuma yau ne farkon haɗuwarka da wannan tashar, to ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai baka dama a duk lokacin da muka ɗora darasi zai iso gare ka insha Allah. Mu je mu fara darasin namu. To yauwa, wanda yake sabo, barkanka da biyo mu har zuwa nan. Idan baka yi abonnement ba, ka yi ƙoƙari ka danna alamar abonné, sannan ka ƙara danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne zai sa a duk lokacin da muka ɗora darasi zai iso gare ka. To kamar yadda na gaya muku, dialogue yana nufin kaman tattaunawa, batu a tsakanin jama'a. To za ka rinƙa samun kalmomi ɗaya, biyu, uku, huɗu, fiye da haka ma, waɗanda da baka da su ko kuma waɗanda za su fito maka a fili ka fahimce su. Shine amfanin dialogue. Idan kana sauraron dialogue, za ka rinƙa samun kalmomi da dama a ciki wanda kuma za su sa su lausashe harshenka domin ka fahimci ya ake magana. Dialogue, tattaunawa, facile en français, a sauƙaƙe da Faransanci. Facile abu ne kamar mai sauƙi. Français kuma mun sani français, facile en français. Dialogue facile en français. Dialogue a sauƙaƙe da Faransanci. To dialogue ɗin tsakanin mutum biyu ne. Ɗaya sunan shi Sani, ɗaya kuma sunanta Nadia, tsakanin mace da namiji ne. Sani shi ya fara gaida Nadia. Ya ce mata bonjour, bonjour. Ita Nadia ma sai ta ce bonjour. Dama al'adan Faransanci, idan ka samu mutum za ka ce mai bonjour, shi ma sai ya ce maka bonjour. Sai shi Sanin ya ƙara da cewa comment vas-tu? Comment vas-tu? To comment vas-tu, yaya kike? Kuma na san comment vas-tu ɗin idan yanzu ne kake ɗan tasawa a Faransanci zai baka wahala sosai. To sai ka yi amfani da comment tu vas. Za ka iya ka yi remplacer ɗin wannan, za ka kawo shi nan, wannan sai ka dawo da shi nan. Comment tu vas?
In dai kana tasawa a yanzu ne a Faransanci, ba zai baka wahala kaman comment vas-tu ba. To yaya kike? Shi Sani ya tambayi Nadia. Ita Nadia ta ce je vais bien, merci. Et toi? Je vais bien. Ina lafiya ta ƙwarai kenan. Ina lafiya. Sai ta ce merci. Ta gode mishi ita na merci yana nufin godiya kenan, na gode. Et toi? To kai kuma fa? Bayan shi ya tambaye ta lafiyarta, ta ce tana da lafiyarta ƙalau, to shi ma sai ta ƙara tambayan, to shi ɗin ya kake? Kaman ka ce ma mutum na gode, to kai fa? Et toi? Kai fa? Sai ya ce très bien. Très wato kaman abu mai yawa. Très bien. Bien mun sani kaman da kyau ko ƙwarai, to très kuma kaman abu ne mai yawa ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske merci. Na gode shi ma. Shi ma ya ce merci, na gode. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles kaman wani zai ce yaya ake kiranki? Amma domin ka yanka a gajere ka fahimci ma'anar shine comment tu t'appelles kaman ka ce wa mutum meye sunanka. Kana da buƙatar ka tambayi mutum da Faransanci ka ce meye sunanka, to sai ka ce mishi comment tu t'appelles? Meye sunanka? Sai ita Nadia ta ce je m'appelle Nadia. Je m'appelle Nadia. Sunana Nadia. Je m'appelle Nadia. Sunana Nadia. Et toi? To kai fa? Nan ma ta ƙara tambayansa, da yake shi ya tambaye ta sunan ta faɗa, to ta ƙara tambayan shi akan kai fa, et toi? Sai shi Sani ya ce moi c'est Sani. Ni Sani ne. Moi c'est Sani. Ni Sani. Nadia ta ce tu as quel âge? Tu as quel âge? Kana da shekara nawa? Ya danganta, idan mutum ya ce maka tu as quel âge yana nufin kana da shekara nawa. Tu as quel âge? Za ka iya ka ce 30 ans, 40 ans, 18, 15, ya danganta abin da kake da shi za ka iya gaya min. Yanzu dialogue ɗin ya ba mu ma'anar bonjour, ina kwana. Da farko facile dai, abu mai sauƙi. Bonjour, ina kwana. Comment, yaya. Vas-tu, yaya kike? Je vais bien, ina lafiya ƙalau. Merci yana nufin na gode. Et toi, kai fa? Comment tu t'appelles? Yaya ake kiranki, ko ka ce yaya suna ne kawai. Nan idan ka ce comment tu t'appelles kawai kana nufin meye sunanka. Za ka ce sunana Abdulmajid, sunana Khalifa, sunana Mustapha, duk sunan da kake da shi za ka iya ka ce ma mutum sunana kaza. Je m'appelle Nadia, sunana Nadia. Et toi? Kai fa? Nan ma duk kalmar ɗaya ce. Moi c'est Sani, ni Sani. Tu as quel âge? Kana da shekara nawa? To duka duka darasin namu nan zai tsaya, sai wani darasi idan Allah ya ba mu damar ɗora wani darasi. Kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa yayin da kake kallon wannan darasin. A gefe idan ka kula akwai alamar yatsu, ɗayan kan babban yatsan yayi ƙasa, ɗaya kuma yayi sama. To mu muna so ka danna mana wanda ta nuna alamar ta sama. Idan kuma yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, ko kuma dama kana ɗan haɗuwa da bidiyon mu, sha'anin mantuwa ya sa baka danna mana alamar subscribe ko kuma mu ce s'abonner en français ba, to sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai sa a duk lokacin da muka ɗora darasi za a sanar da kai insha Allah. Sannan a ci gaba da raba mana bidiyon nan a social media group, WhatsApp, page Facebook, duk inda kaga dama za ka iya turawa domin wasu ma su samu su amfana da darasin da ake yi. Ni ne Abdulmajid, ina ce muku au revoir au prochain cours.